ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا safiyar Litinin 9 ga watan Sha'ban, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 22 ga watan uku, shekara ta 2021. Muna cikin littafin Jami'u As-Sunan Tirmizi, sannan muna cikin Abawabu Salati ar-Rasulillah. Za mu tashi babi na biyar, shine inda yana cikin lokatai na sallah, babu ma ja'a fil isfari bil fajri. Kamar yadda a wancan sati Imamu Tirmizi ya kulla mana babi cewa babin yin sallar asbahi alfajir yana ketowa da duhun dare kenan, da duhu duhun dare. To yanzu kuma babin wato da ya zo kan bayanin yin sallar asbahi bayan alfajir ya yi haske. Al'isfar haske kenan, wato ada alfajaru suka ce alfajir ɗin ya faifaye, ya yi haske. Za mu ji ma'anonin da malamai suka yi fassarar wannan ma'anar isfari ɗin. Imam Tirmidhi zai fassara mana fahimtar da malamai suka yi wa isfari. Bari mu bari su fassara mana. حدثنا هناد قال حدثنا عبدة هو ابن سليمان عن محمد بن إسحاق عن عاصم بن عمر بن قتادة عن محمود بن لبيد الرافع بن خديج. Daga Rafi'u dan Khadijin, sahabin Annabi ne. Wasu sun ce hatta shi Mahmudu ɗin nan bin Labidin sahabi ne na Annabi, wasu kuma sun ce tabi'i ne. Idan an ce sahabi ne, mun samu ruwayar sahabi kenan daga sahabi. Mahmud bin Labidin an Rafi bin Khadija, kaga sahabi daga sahabi kenan. Amma wasu sun ce tabi'i ne shi ba. Qala Rafi bin Khadijin ya ce, sami'tu Rasulullah, na ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqulu, yana cewa asfiru bil fajri, ku yi sallar asbahi da isfari, shine ku yi sallar alfijir yayin da alfijir ya faifaye, shine yayin da alfijir ya bayyana sosai ko ya haske sosai. Fa innahu a'zamu lil ajri, domin hakan ya fi lada, hakan ya fi yawan lada. Shine fa innahu a'zamu lil ajri, hakan ya fi yawan lada. Malam ya ce fa innahu a'zamu lil ajri, hakan ya fi yawan lada. Yake cewa wa fi ruwayatin, a wata ruwaya ta Abi Dawuda min dariqi Sufyana ana bi Ajalana, asbihu bisubuhi, asbihu maimakon asfiru, an gane ko, ku bayyanar da asbahi. Fa innahu a'zamu li ujurikum, domin hakan yafi girman lada a wajenku, ko kuma fa innahu a'zamu lil ajri. Wasu dilla bihi, ya ce wasu malaman sun kafa hujja da wannan hadisi bistihbabil isfari bil fajri, cewa an so faifayewa da sallar asbahi. Wa huwa mazhabul Hanafiyya, shine mazhabar Hanafawa. Hanafawa su suka faɗa wannan mazhabar cewa a rinka jinkirta yin sallar asbahi, dan su abin da suka fahimta kenan. An gane, sai gari ya washe sosai kamar irin yanzu kenan. An gane, yanzu kana fitowa za ka iya gane hannunka, za ka iya gane wanda ya taho. An gane, shine ma'anar isfari a wajensu. Ya ce wa kuma ajabal qa'iluna bi istihbabi taghlisi ana hadha alhadisi bi ajawaba. Yace malamai wanda suka kafa hujja da cewa an fi son yin tagalisi da sallar asubahi, to ya za su yi su kare kansu daga wannan hadisi? To sun kare kansu, sun faɗi waɗansu dalilai akan wannan hadisi, ga su kamar haka. Malai ya ce na farko, ma qalahu al-Baihaqi, abin da Imam al-Baihaqi ya faɗa, ya ce innahu hadisun mukhtalafun, wannan hadisi ne da aka samu saɓani fi sanadihi, a sanadinsa, wa matanihi, da mataninsa, wa fihi nazarun. Inji Ash-Shaykh Muhammad al-Isufi ya ce kai akwai nazari, abin da Imam al-Baihaqi ya faɗa akwai nazari. Idhal hadisu sahihun, domin wannan hadisi sahihi ne, gaskiyar magana mu ƙyale maganar Baihaqi a nan wajen, hadisin nan sahihi ne. Dalili na biyu da suka ba da amsa, annahu mahmulun, sun ɗau wannan hadisi na isfari ala tahaqquqi tulu'il fajri, akan wato abin da Annabi yake nufi ku rinka tabbatar da alfajir ya keto. Wannan ma mana ce mai kyau.
Asfiru bil fajri, kar ku rinka yin sallah asubahi ba ku tabbatar alfajiri ya keto ba, domin hakan ya fi girman lada. To haka wannan ma ma'anar ta fito. Wato haka kenan sun tafi akan cewa lallai tagalisi ya fi falala, amma kada ku yi sallah asubahi ba ku tabbatar alfajir ya bayyana ba. Shine ala tahaqquqi tulu'il fajri, abinda suka ce isfari yake nufi kenan. Bi dalili, suka ce saboda me suka ce hakan? Saboda dalilin annahu qad sabata mudawamatun nabiyyi, saboda ya tabbata annabi ya dawwama ala taghlisi, akan yin taglisi bil fajri da sallar asubahi hatta faraqat duniya, har ya rabu da duniya. To yaya annabi zai bar abin da ya fi lada har yake cewa fa huwa a'zamu lil ajri, ya rinka yin abin da bai da lada sosai? Kaga dole sai an yi tawili me wancan hadisi yake nufi. To lalle abin da yake nufi, tunda annabi ba taba ganin ya isfari ba in ba so dai ba, in ji wasu. Ina fatan an gane ko? Kwata kwata bai da wama, in ya taba yi maso ɗaya ne. To kaga kuwa abin da annabi ya dawama aka ya fa falala kenan. To yaya wancan ma'anar hadisi tana ɗaukan ma'anar ku tabbatar da alfajir ya fito sannan za ku ringa yin sallah, ba wai isfari na gari sai ya washe sosai, an gane, sai alfajir ya yi haske sosai za ku yi sallah ba. Asalisu, wasu malaman suka ce hujja ta uku da suka ainihin kafa hujja da taglisi ya fi, annahu mahmulun ala layali al-muqmira allati yusbihu al-qamaru fiha mawjudan, fa innahu qad yakhfa fiha al-fajr ghaliban. Suka ce ana ɗaukar wannan hadisi ne akan lokacin da dare, an gane, waɗansu darren suke da hasken wata. A wasu lokuta ai wata ya fi haske, kamar irin ɗan daren 13 ko ɗan daren 14, ai wata ya fi haske a irin wannan daren. To lalle ana buƙata a irin wannan lokacin idan wata yana da haske, in alfijir ya fito ba lallai ne a gane hasken fitowar alfijir ba. To a irin wannan lokaci ku rinka tabbatar da alfijir ya fito. Arrabi'u, ma'ana ta huɗu, annahu mahmulun ala al'amri bi tadwil al-qira'a, lalle an yi umarni ne da rinka tsawaita karatun alqur'ani, kamar da mafi yawan malamai suka tafi akan haka, hatta ya kharuja min as-salati musfiran. Wato ita sallah asubahi ana buƙatar tsawaita karatun alqur'ani har a fita daga sallar a lokacin gari ya irin sha ɗin nan. To shine ma'anar isfari, shine asfiru. In kun tashi yin sallar ku rinka jan dogon karatu inda za ku fita daga sallar gari ya yi sha kamar yanzu din, sai yanzu a sallame, kamar yadda sai na Abubakar yake yi radiyallahu anhu. Na biyar suka ce annahu waqa'a minhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sun ce annabi ya taɓa yin salin, eh, an ji ya taɓa yin isfari. Sun makanat, sannan daga ƙarshe sai ya mai da salatuhu, sallarsa, bilgalasi, yana yin talfijir yana ketowa ne da duhu, hatta mata, hayyarsu, kama akhrajahu Abu Dawuda, kamar yadda Abu Dawuda ya fitar min hadisi Abi Mas'udin, daga hadisin Abi Mas'udin, annahu ya ce annahu sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama asafara bil fijri, ya taɓa yin isfari da sallar asbahi, sun makana salatuhu bil galasa hatta mata walam ya'ud ila an safara. Kaji ba bai ƙara komawa ya yi isfari ba. To kaga ko da an taɓa samu ya yi so ɗaya ne a wannan hadisi, an gane, na Abi Mas'udin. Na shida suka ce inna a azama da ya ce fa innahu a azamu ujurikum, to ba fi ilit tafadili ba ne? Sai suka ce yana ɗaukan ma'anar azimun kawai, yana da girma, hakan yana da girma, ladan ku zai zama mai girma, amma ba ana nufin ya fi girman lada ba. Dan Allah ana ganewa, sun yi wannan tawilin ba ai da suka ce wa huwa ahawanu alaihi, fasar wa huwa ahawanu alaihi ai wa huwa hayyunun alaihi, baka cewa hakan shi yafi me, shi yafi sauƙi ga Allah. A ba a faɗan haka. Wani jikon wato fi'ilit tafdil baya zuwa kan babinsa a larabci an samu haka, kamar nan wa huwa ahwana alaihi, hakan yafi sauƙi gare shi. Na fata an gane. Eh, a'a, ba wani abu da za ka raba Allah ka ce hakan yafi sauƙi gare shi, an gane, domin babu wani abu da yafi ƙarfin Allah hadda za ce wani ya fi sauƙi ga Allah, wancan shine ainihin wanda yake mara sauƙi ga Allah. Ba a raba wa Allah haka, sai dai ka ce hakan shine sauƙi ga Allah, an gane, domin babu wani abu da zai fi ƙarfin Allah. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Wannan shine irin amsar da suka bawa wancan hadisi waɗanda suka ce tagalisi abu falala, domin in har ka ɗau fahimtar tagalisi ya fi falala, sai ka ce to ya za mu fassara wannan hadisi?
To shine wannan fasara. Dan Allah jama'a kuna ganewa? Allah ya ƙara datar da mu. Malam yake cewa hadisin Rafi'u bin Khadijin haza ɗin nan sahihun, sahihi ne. Yace idan ka ce kaifa yasuhu wa fihi Ishaqu ibn Ishaqa, a isnadin ba akwai haddasana ibn Ishaqa ba, Muhammad ibn Ishaqa as-Sabi'i kenan, shi kuma an tabbatar mudallasi ne. Sai ya ce kuma wa qad ana a nan ma ya ana in kuka lura. Sai malam ya ce ya inganta li'annahu rawahu anhu Shu'ba, domin Shu'ba ne ya rawaito daga wajen sa din. Shi kuma Shu'ba kuna ji na, wa huwa la yarwi an shuyuhihi almudallisina illa ma sarrahu fihi bisima'i. Wannan wata nukuda ce da ya kamata malamin hadisi ya kiyaye ta. An gane akwai ɗaliban, an gane, Ibn Ishaq as-Sabi'i waɗanda in sun rawaito hadisi daga ainihin Ishaq as-Sabi'i kai tsaye zaka ce hadisin bai inganta ba inda yayi an'ana. Amma akwai ɗalibansa da in sun rawaito su kuma daga wajensa da an'ana ɗin, sai sun tabbatar akwai suma'i sannan suke rawaitowa daga wajensa. Idan sun tabbatar hadisin nan ba a ji shi ba, bai ji shi ba, ina fata an gane, ba sa rawaitowa. Daga ciki akwai Shu'uba. In Allah kuna ganewa, shine abin da malam yake so ya faɗakar da mu a nan. An gane, shine a nan ya ce wa qad zakartu hadhihi alqa'ida fi ghairi hadha almawdu'i. Yace na faɗi irin wannan ƙa'ida ma ba a nan ma ba a gurin nan so ɗaya ba, ba so biyu ba, na faɗe ta da yawa. Daga ciki ma akwai ziyadatul Qattani, akwai Abi Zubair ma ashe. Qattan idan ya wata ziyada inda ya ce daga wajen wa, daga wajen ainihin wato Sabi'i ne, Muhammad ibn Ishaq as-Sabi'i, ita ma ta inganta. Haka ainihin wato Abi Zubair ma shine ya ce Shu'batun la yarwi anil mudallisi illa allazi sami'ahu fasta'anasi. Gashi ya wake mana su. Liza idza rawa anil a'mashi aw Qatadatin aw as-Sabi'i ma rawaw mu'ana'anan la takhsha tadlisan faqad kafakahu hadha al-imam al-mu'tamadu. Idan ya rawaito daga wajen Amash ko daga Qatada din ko daga Sabi'i ɗin, duk waɗannan mutane ne masu yin tadalisi. An gane? Amma idan Shu'uba kaji ya rawaito hadisi daga wajensu, kai tsaye ka amince a zuciyarka amintacce ne, wannan hadisi ya tabbata. Dan Allah ana ganewa? To haka aka samu a nan. Sannan ya ce kuma karewa a nan ma an kare mar ainihin wato mutaba'a. Fa innahu lam yanfarid Ibn Ishaqa, Ibn Ishaqa ba shi ya kaɗe ta da rawaito wannan hadisin ba daga wajen ainihin wato Asimu. Faqad tabahu Muhammad bin Ajalana, Muhammad dan Ajalana ma ya mutaba, kamar yadda Imamu al-Bukhari, kamar yadda Imamu Tirmidhi zai kawo. Malai ce masala ta biyu, wannan hadisi akwai malamai guda 12 malaman hadisi da suka fitar da wannan hadisi. Masala ta uku, wa qala ya ce wa qad rawa Shu'ba wa Thawri, Imamu Shu'ba da Imamu Thawri sun rawaito hadha hadisa, wannan hadisi, an Muhammad bin Ishaqa, daga Muhammad dan Ishaqa. Qala Imamu Tirmidhi ya ce wa rawahu Muhammad bin Ajalana aidan, shine mutabar. An gane da Muhammadu al-Isubi yake nufi. Muhammadu bin Ajalana shi ma ya ƙara rawaito wannan hadisi ana Asim bin Umara bin Qatada, daga Asim dan Umara dan Qatada. Wato kenan ba As-Sabi'i ba ne, ba Muhammad bin Ishaq ba ne kadai ya kadaita da rawaito hadisi nan daga Asim. To kaga ko da an ana can ma bata inganta ba. An gane? Yanzu wannan mutaba da wannan bawan Allah ya wanda shi kuma an gane ai ba mudallasi ba ne, hadisi ya tabbata, hadisi ya inganta. Ya ce wa fil babi, a wannan babi, ana Abi Barazata, an karbo irin wannan hadisi daga Abi Barazata wa Jabirin da Jabiru wa Bilalin da Bilalu. Wannan hadisi guda uku nan da ainihin Abi Barazata da Jabiru duk Imamul Buhari sun fitar da ruwayarsu. Bilal ne ruwayarsa kaɗai bata inganta ba. Kaga waɗannan hadisi ma zai iya ƙarfafar wannan hadisi. Ina fata an gane cewa hadisi ne da ya tabbata ya inganta. Kala Abu Musa, Abu Isa kai, Abu Isa ya ce hadisin Rafi ibn Khadijin, hadisin Rafi ibn Khadijin hadisun hasanun sahihun. Kaji ba? Hadisi ne gangariya. Wa qad ra'a ghayru wahidin, Mafi yawan malamai min ahlil ilmi su ma sun gani, sun tafi akan wannan ra'ayi, min ashabin nabiyyi, tun daga sahabban annabi, wattabi'ina, da tabi'ai, al-isfara bi salatil fajri, sun ce za a iya yin isfari da sallar alfajr. Wa bihi yaqulu Sufyan ath-Thawri, wannan shine ra'ayin Sufyan ath-Thawri, mutumin Kufa ne, shine ra'ayin kuma mutanen Hanafawa. An gane, ba Hanifa, Hanafawa, Hanafiyanci, Hanafawa sun tafi akan faifaye wannan su, an gane, wanda take da ma'anar jinkirta sallah su a wajen su. Yace amma wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya faɗa, wa Ahmadu, da Imam Ahmad, wa Ishaqu, da Imam Ishaqu ibn Rahawayh, suka ce ma'anar isfari, da mun nace mu bari su fassara mana ma'anarta. Suka ce ma'anar isfari an yadhiha al-fajru, alfijiri ya bayyana, fala yushakku fihi, ba za a yi kokwanton bayyanarsa ba. Kaga akwai malaman da suka faɗi wannan ma'anar ko daga cikin ma'anonin can guda shida da muka faɗa. Me annabi yake nufi da asfiru? Ku rinka tabbatar da alfijir ya bayyana. An gane, inda bayyanar da ba za a yi kokonto ba. Amma walam yarau, su ba su kudirce a ransu ba, anna ma'anar isfari, cewa ma'anar isfari ta akhiru salati, jirkin ta sallah. Saboda wancan hadisi na tagalisi shi ya fi falala kenan. Saboda haka akwai ma'ana biyu kenan a cikin isfari. Akwai wanda suka ɗau ma'anar jirkin ta sallah ake nufi har gari ya irin sha ɗin nan, an gane, alfijir ya bayyana sosai kenan. Na fata ana gane da kyau ko? Su ne Hanafawa. Akwai waɗanda suka ɗau ma'anar isfari, ku rinka tabbatar da alfijir ya bayyana, kar ku rinka sallah bisa kokonto alfijir bai bayyana ba. An gane, wanda wannan ma'ana ita ce mafi yawan malamai suka ɗauka. An gane ko? Ita ce wacce mafi yawan sahabbai suka ɗauka, su Sayyidina Abubakar, su Umar, an gane, su Usman, su Aliyu, wanda muka ce ma jamhuri, ita ce wacce annabi ya ɗauka. Shi yasa annabi yake sallarsa da tagalisi. Kuna ganewa? Alfijir dai in dai ya bayyana, to ai gaggawa a tada sallah. Idan kuma ɗau waccan ma'anar an ɗauka, to a cikin sallar a rinka tsawaita karatu a fita da ita, an gama sallah alfajir ya bayyana sosai, gari ya fara sha, shikenan. Wannan ita ce ma'anar da mafi yawan malamai suka tafi akai. Allah ka datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Wa alaikum assalam.
A nan nake ganin baiwar ladananmu, musamman ladananmu na nan Najeriya. Saboda hasken fitila.
Fitilu.
Bari a tabbatar da farkon fitowa alfijir. Amma nake ganin Allah na datar da su.
Alhamdulillah.
Duk lokacin da lokaci zai samu canji, za ka ga sun bi.
Alhamdulillah.
Sun canja.
Gaskiya ne. To kuma kaga ai suna ɗan lura da ɗan lokuta ne. Ina jin suna ɗan lura tunda kaga a cikin kalandu duk ana sawa. Kuma alhamdulillah za ga suna yawan kallon lokacin. Wannan ma yana daga cikin falalan ladanai. An gane, lura da lokaci da damuwa da lokaci. Za ka ga yanzu ai lokacin ya canza. Da sai ka ga alfijir yana ketowa 5 da wajen 40, to yanzu kuma ya koma baya wajen 5:20. Za kuma duk suna lura da irin wannan. To alhamdulillah malam, ka ji dattijan malami yana yaban malam, wato ladanai, Allah ya saka muku su zakiyu. Allah ya saka da alkhairi. Malam ya ce qala al-jami'u afallahu, babban malami Muhammad al-Isyufi ya ce hadha allazi zahaba ilayhi Shafi'i. Kun ga abin da Imam Shafi'i ya tafi akai ɗin nan, wa Ahmad, da Imam Ahmad, wa Ishaqu, da Ishaqu, huwa al-haqq, ita ce magana tabbatacciya. Ni ma na fi tafiya akan haka, inji a shaka malami, babban malami Muhammad al-Isyufi ya ce ita ce magana ta gaskiya. Kama asalabtuhu tahqiqahu, kama yadda na gabatar da tahqiqin wannan fil babil madi, ai a babin taglisi an tabbatar da wannan magana. Qala al-imam Ibn al-Qayyim, ya ce al-imam Ibn al-Qayyim ya faɗa fi Ilamil Muwaqqi'ina, a littafin sa Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin. Ka sai littafin yana da kyan gaske, zaka fahimci sunnar annabi sosai kuwa, sosai zaka fahimci sunnar annabi. Wai su waye masu yin stamping, masu yin magana da yawun Allah kenan? Shine Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, 04 ne. Yace ba da zikir hadisi Rafi ibn Khadij, bayan ya kawo mana hadisin Rafi ibn Khadij, ma lafazuhu, lafazin nan nasa da muka kawo, sai ya ce wa hadha, wannan hadisi ba da subutihi, bayan mun tabbatar ya inganta, to innamal muradu bihi al-isfaru dawaman. Ana nufin me?
Ana nufin faifaye sallar asubahi, ana nufin bayyana alfijir ne. Kullum a rinka lura da ainihin alfijir ya bayyana, amma la ibtida'an. Ba ana nufin ka ce ba za ka fara sallar asubahi ba ne sai alfijir ya bayyana ya yi haske sosai, ba haka ake nufi ba. Abinda ake nufi, fa yadkhulu fiha mugallisan, ka shiga sallar asubahi da taglisi, wa yakhruju minha musfiran. Ana yi wannan bayanin a baya ma, shi ma ƙara dawowa, shine abin da ake nufi. Ka shiga sallar asubahi da tagalisi, ka fita daga sallar asubahi gari yayi sha, saboda tsawaita karatun Alqur'ani, kama ya fa'aluhu sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda annabi yake aikatawa. Anan sai ya zamo fa qawluhu, maganar annabi, muwafiqun li fi'lihi, ta yi daidai da aikinsa. Dan ba zai yiwu ba a shari'a a ce magana annabi ta saba aikinsa, ba zai yiwu ba. Dan annabi ba zai ringa aiki ba kuma ya faɗi magana ya bar maganar. Gashi har ma a cikin magana yana cewa ya fi lada, kuma annabi ya bar abin da ya fi lada. Annabi ba ya yi duk abin da ya fi lada. Annabi shi za ka rinka kyakkyawan zaton shi ya yi kai a karan kanka ma, ballantana kuma ce ya faɗa. An kiyaye da kyau ko? La munaqida lahu, kaga babu warwara. Ba za ka ce yau wannan hadisi ya warware maganar aikin annabi ba. Ba a yi, shari'a ba ta yin haka. Wa kama yuzannu bihi almuwadhaba, an gane, ala fi'lin mal ajr al a'zam fi khilafihi, kamar yadda yaya za a zaci, yaya za a rinƙa wa annabi zatan ya lazamci abin da, an gane, akwai wani abin da ya linka shi lalada. Wa zai wannan zaton? Yace don haka haka ake hada wannan karatu, in ji Imamu Ibn Liqayyim fa. Yace intaha kalam Ibn Liqayyim, kaji inda zancen Ibn Qayyim ya tike. Wa huwa tahqiqun hasanun jiddan. Malai ya ce wannan wani tahqiqi ne mai kyau kware da gaske kuwa. Wallahu ta'ala alamu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Akramakallahu, yanzu kamar a wannan karatukan da aka yi gurin kamar shi ɗaukan azumi a fitowar alfijir ɗin, yadda yanayin mu yanzu yake a wannan ɗin shi lokacin da ya kamata mutum ya bar cin abinci, eh, sahur.
Sahur? To ka bar shi lokacin da aka rubuta, tunda duk yanzu kaga dai mu ba mu da wani fili da mu za mu iya hango alfajar kamar yadda 'yan ƙauye su suke da wannan falalar, gaskiyar magana.
Yauwa.
Kuma alhamdulillah, tunda ilimin nan an yarda da shi, masu bin ta daƙiƙi da taƙiƙin lokutan nan ne, ina ganin ka a takurawa kai. Idan aka bi waɗannan lokuta ba matsala mala. Ka gane da kyau ko? Idan a lokutan nan gama duk kalanda za ga yanzu ko ina da ita, in ba mu ma akwai ta masallaci na unguwarku, ka zo ka ringa dubawa. Ina fata an gane. Idan ka duba aka ce alfajir zai keto 5:22, an gane da kyau ko? To ai daman sunnar annabi cewa ta yi ka bar yin sahur. Annabi yana barin yin sahur gwargwadon an karanta ko aya 50 alfajir ya keto. To kai ma sai kai wannan abu. Ina fata an gane. Ka kaddara yanzu a karanta aya 50 tare da cewa mutum ya iya karatu Alƙur'ani, ba irin wanda zai rinka yin sa da kira ba. An gane, a nitse ya karanta Alƙur'ani. Kai ka jarraba ka gani, ni gani ne kamar minti 15 ya isa. Minti 15 za a iya karanta aya 50, ni da na taɓa jarrabawa, amma ya danganta da wani. Wani zai ce wataƙila minti 20, wani wataƙila zai iya cewa minti 30, ya danganta da karatun. An gane? To shikenan, duk inda ya rage shawara minti 20 ko shawara minti 15, sai ka dakata da yin sahur. Ka gama sahur. Ba na nufin in ma ka ci gaba da yi da kada alfajir da ya keto. An gane, kana ci. An gane, da dama dama in makara kai kana ci, kana ci, in ka ji ana zabga kiran sallah, na fata an gane, to ai ya tabbata annabi ya ce karasa, in dai ba lokacin ka fara ci ba. In lokacin da aka zabga kiran sallah alfajir ya keto ya ce za ka fara, haramun ne wannan. Amma ya tabbata hadisi, kana cikin yin sahur sai ka ji ana kiran sallah aka ce karasa, ba matsala. Ina ba da an gane. Amma in dai za ka fara shi, ka fara shi daidai lokacin da kake so. Ana buƙatar yin ta'akhirin sahur sunna ne. Ina fata an gane. Ana buƙatar gaggauta buɗe baki. To kaga ta'akhirin sahur, sahur ɗin nan ka tabbatar alfajir zai keto 5:20, 5:25 misali. To fara sahur ɗinka 4:30 mana. Kaga zuwa 5 ka gama, rabin awa kenan. Haka ya ka saurari minti 22 ko alfajir ya keto. To haka ya kamata a yi. Dan ka ce sai na zura ido na kalli yamma na tabbatar alfajir ya bai, wanda zaka sha wahala, hususan a cikin garuruwa namu masu dogayen gini, ko kuwa zaka sha wahala. Amma in ka lura da irin wannan lokutan, ni ina ganin yafi. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Kai fa?
Akwai wata fa'ida ma
To ina jin ka.
Shi yanzu Malam Abba, taimakon da zai mana. In sati 2 mai zuwa nan gaba, ka fita nan rijiyar gwangwan ko dajin Makoli.
Ka je ka kwana a can.
Kwana a can.
Gaskiya ne. Sai ka auno mana.
Ko mana. Tunda Lantarki baya.
Yana fitowa sai ka duba agogo. Ka gane, ka ba lantarki baya, garuruwa ne masu duhu, ka kiyaye da kyau, kai ma ka taimaka musulunci. Sai ka kalli lokaci sanda ya fito, duk da cewa yana karuwa, duk da cewa kaga ai in yau ne ba mamaki gobe dan karu, jibi dan karu. Wannan ilimi da suka yana da kyau. To amma kai ma ɗin ka je kai mana wannan taƙiƙin malam jama'a yana da kyau, kamar yadda ma alarama Malam Ali yake ba mu labari.
Malam, ai da yanzu nan wannan unguwan nan garu da ake siyo kayan miyan nan, rannan da na kai dare a can, a sama za ka ga Tarwai, amma gabas da wasu fitilun nan na gidan ruwa sai gurin ya abu.
Taurari. Ba yasa ya ce maka tafi jeji ba, yasa ya ce ka tafi can ƙauye.
Ya shi ce dama in dai mutum ya fito
Sai dai ka tafi can ƙauye inda babu wannan haske din da shauransu. Kaji wa kana lil insani akasara shay'in jadala, aga ya fara jayayya ko saboda an ce tafi, an ce tafi, kaga ya fara jayayya ko. Babu ma ja'a fi ta'jili bi dhuhri. Malam ya ce babun kuma gabatar da sallar az-zuhr, an gane, a farkon lokaci. Malam, ga wani babi malamin ya kulla mana, babun gabatar da sallar az-zuhr a farkon lokaci. Kar ka ce za ku rinka yin ta a lokaci na biyu, kamar yadda ba duk sallolin na suna lokaci na biyu ko suna lokaci na farko, suna lokaci na biyu. To a rinka yin sallah azhar a gabatar da ita a farkon lokaci shi yafi falala, shine ta'jiluz zuhri, an gane, gaggauta yin ta, gabatar da ita a farkon lokaci. حدثنا هناد بن السري قال حدثنا وكيع عن سفيان عن حكيم بن جبير عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة، دقى سيدة عائشة رضي الله عنها، قالت تتي ما رأيت أحدا، بنقون متنبا، كان أشد تعجيلا، wanda ya fi gaggauto gabatar da, an gane, lizuri sallar az-zuhr min rasulillah, kamar annabi. Yaji annabi ya ɗau abin da ke ne mai falala. Taqdimu salati zuhur fi awwal alwaqti, gabatar da ita ga mutum mai gaggawa, mai tsananin kulawa wajen gaggauta gabatar da sallar az-zuhr irin annabi ban gani ba. Wala min Abi Bakarin wala sayyidina Abubakar, ah to ba halifansa ba ne, ya bi bayan sa. Wala min Umara wala sayyidina Umaru. Waɗannan duk kaga daga annabi sai sayyidina Abubakar, dan su suka ɗau gabaran yin sallah a masallacin Annabi bayan annabi ya rasu. Daga sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umar. Ta ce ni dai ban ga masu garaje irinsu ba. Amma a nan in ji malam yana cewa hadisin nan wa fihi dalilun kai, a wannan hadisi akwai dalili kenan ala anna ta'jil al-fitr bi zuhri, anna ta'jil bi zuhri, kaga gaggauto yin sallah az-zuhr a farkon lokaci afdal, shi yafi kenan. Qala Ibn Qudama, Ibn Qudama ya faɗa fil Mughni: la na'lamu fi istihbab ta'jil adh-dhuhr fi ghayr al-harr wala ghaimi khilafan. Yace ni dai ban ga wani saɓani na malamai ba da suka yi akan cewa, an gane, wajen gaggauto da yin sallah a zuwa a farkon lokaci, in dai ba lokacin tsananin zafin rana ba, in dai ba lokacin da ake kuma hadari ba. Lokacin da ana hadari ne, wataƙila an ga hadari a ce to a ɗan jirgin ta a gama ruwan sannan an yi sallar, an gane, ko kuma ana tsananin zafi, kaga wannan sunna ta tabbata a ringa yin tabaridi, a ringa ɗan jirkin ta. Amma in dai ni ban ga inda malamai suka yi saɓani ba cewa lalle ana buƙatar gaggauta yin sallah a zuhur a farkon lokaci, ya ce ban ga inda suka yi saɓani ba, in ji Ibn Qudama. Malam ya ce hadisi Aisha, masala ta farko kenan, hadisin nan na sayyida Aisha dha'ifun bi hadha al-isnadi, da wannan isnadi akwai rauni. Fihi Hakim bin Jubair, Hakimu ɗin nan bin Jubair wa huwa da'ifun, yana da rauni. Yace amma wa hassanahu al-musannafu, babban malami Abu Isa ya inganta mana wannan hadisi akan matsayin daraja ta hasan. Hadisi ne mai daraja ta hasanun, wato daraja B ba daraja A ba. Kama yati, kamar yadda zai zo ya faɗa mana. Yace kuma huwal haqu, ya ce wannan magana ta Imam Tirmidhi gaskiya ce. Saboda me? Li'anna ahadith al-babi tashahadu lahu, hadisan nan na wannan babi akwai sahabbai da suka aka rawaito daga wajen su. Ina fata an gane, ya ƙara ƙarfafa wannan hadisi ko ya zama masu ya zama mashaida, an gane, don haka hadisi ne ingantacce. Akwai Wa qala Imam Tirmidhi ya ce wa fil babi, shine abin da ya ƙarfafa wannan hadisi. A wannan babi an Jabirin, akwai Jabiru, an rawaito wannan hadisi daga Jabir bin Abdullah wa Khabbabin da Khabbab bin al-Aratti wa Abi Barazata wa ibn Mas'ud wa Zaid bin Thabit wa Anas wa Jabir bin Samurata da Jabir dan Samurata. Sabbai ne ga su ɗaya ɗaya guda bakwai. Wannan shine dalilin da isa babban malami ya ce ai hadisin da Imamu Tirmidhi ya ce wannan hadisi hasanun ne, ƙwarai kuwa hasanun ne malam, saboda waɗannan manya-manyan sahabbai da suka rawaito ya karfafe shi. Na hadisu Jabirin, hadisin Jabiru farawahu Shaykhani, hadisi ne sahihi ingantacce, Buhari da Muslim sun fitar da shi. Haka hadisin Habbabu, Imamu Muslim ya fitar da shi da Imamu Nasa'i. Haka hadisin Ibn Mas'udin, Ibn Majah ya fitar da shi, amma da'ifi ne da isnadi mai rauni. Hadisin Zaid bin Sabitin shi kuma Imamu Abu Dawud da Nasa'i sun fitar da shi, hadisi ne ingantacce. Wa hadisu Anas, hadisin Anas, Imamu Bukhari da Imamu Muslim sun fitar da shi, kaga hadisi ne muttafaqun alaihi. Hadisin Jabir bin Samurata hadisi ne da Imam Muslim ya fitar da shi. Kaga waɗannan ai sun ƙarfafa wannan arwayan nan ta ainihin wato wannan bawan Allah ta Hakim bin Jubairin ta daga da waɗancan ruwayoyi sahihai ingantattu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Aisha, kaga hadisin nan na Aisha hadisin hasanu, hadisi ne na hasanun malam, ma'ana yana daraja hasan a shi isnadin, amma idan da zaka tattaro ruwayoyinsa sai kai darajar hasanun sahihun, haka za a iya cewa. Amma shi dai hadisin wannan bawan Allah ba za a kira shi sahihun ba, kamar yadda malamai suka ce, sai dai ka ce hasanun ne. In ka ce mar hasanun sahihun, to ta waɗancan lafazan, ta waɗancan ruwayoyin wanda yanzu muka kawo ma su Jabir bin Abdullah, su Anasun da shauransu. Wa huwa allazi ihtarahu ahlul ilmi, wannan batu na gaggauto yin sallah az-zuhr a farkon lokaci shine abin da mabota ilimi suka zaba, min ashabin nabi, sabban annabi, wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su, ai tabi'ina ake nufi da tabi'i tabi'ina. Ai ma'ana alhadisu, wannan hadisi ya dullu, yana yin nuni ne alastihbab taqdimiha, akan mustahabi ne, sunna ne gaggauto da sallar zuhur, sallar az-zuhur. Wa ilayhi dhahaba al-hadi, babban malami Hadi akan haka ya tafi, wal Qasim, an gane, wa Shafi'i, kai wal jumhur ma, da jumhurin malamai, lil ahadith al warida, saboda hadisai da suka zo fi afdaliyyat awwal al waqti, wajen falalar farkon lokaci, an gane. Wa qad hassahu al jumhuru, sai dai malamai, mafi yawan malamai sun keɓanci gaggauto sallan nan a farkon lokaci, fi ma ada ayyamu shiddatul harri, amma banda lokutan tsananin zafi. Kaga kamar yanzu mun shiga yanayi da tsananin zafi, to ladanai malam Zakiyu sai a kula, a kuma gaya wa limamai, an gane, sai a ringa dan jirkin ta saboda tsananin zafi. Wa qalu, ga abin da suka ce, yustahabbu al-ibradu fiha, an so ibradi, ila an yabaru da alwaqtu wa yankasiru alwahju, har lokacin za ta yi dan sanyi, tsananin zafin nan ya dan karaya. Idan ana yin ta yanzu 12:40, sai an kai ta zuwa ƙarfe 1, ƙarfe 1 da minti 10 ma malam yayi, a ba ta akalla rabin awa. Ina fata an gane. To duk inda ka ƙara mata mintuna, za ka ji rana tana ɗan ƙara sanyi. Duk inda ka ƙara mata mintuna, za ka ji tana sanyi. Bai kamata ba, an saba ana yin ta 12:40, yanayin zafi, yanayin sanyi kenan, yanayin damuna kenan, da Allah ana ganewa da kyau ko? To amma idan tsananin zafi ya zo, a rinka ƙarawa. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Qala Aliyun, Aliyu ibn al-Madini ya ce, qala Yahya ibn Sa'id, wa qad takallama Shu'ba, Shu'ba yayi magana fi Hakim bin Jubairin, kan Hakim bin Jubairin, min ajal hadisihi, dangane da hadisin nan nasa, allazi rawa, wanda ya rawaito, an Ibn Mas'udin, daga Ibn Mas'udin, anin nabi, daga annabi, man sa'alan nasa. Hadisi ne da malam zai kawo mana shi a can kitabuz zakati, wanda ya roki mutane, walahu ma yughnihi, amma yana da abin da zai wadatar da shi. Kaji fa an hana roƙo, kana da abin da zai wadatar da kai, wai kawai ka mai da ainihin roƙo sana'a kenan, ka mai da roƙo sana'a, ka rinka wulaƙantar da kanka kana roƙo tare da kana da abin da za ka yi, amma baka da abin da zai wadatar da kai, wannan ya halatta. Ga hadisin.
An Abdullahi bin Mas'udin, shi dai wannan bawan Allah Hakim bin Jubairin shi ya rawaito, ya ce kala, ya ce Abdullahi dan Mas'ud ya ce kala kala Rasulullah, annabi ya ce man sa'alan nasa, wanda ya tambayi mutane, walahu ma yugunihi, yana da abin da zai wadatar da shi, ja'a yawmal qiyama, zai zo ranar alqiyama, wa mas'alatuhu fi wajhihi humushun aw hudushun aw kuduhun, shakkun lirawi, duk ma'anarsa da zai zo wannan roƙo da yayi, to fa an yayyage ma fuska, fuskarsa za ta zama ƙwarangwal, ba nama, an kakkarce ta. To in ka lura ai roƙo za ga da fuska ake yin sa, an gane? Yayin da ka je sai ga kai kanka kana wani malam ko a dan taimaka mun da dan kaza, da Allah ba ka gana akwai dan kaskanci da wulakanci. To wannan abu da kai za a yi ma irin wannan sakamakon jaza'an wifaqa, ranar alkiyama fuskar mutum za ta tashi a kwaye, a karace, duk babu nama, ya wulakantar da kansa. Kila sai aka ce ya Rasulallah, ya annabin Allah, wa ma yugunihi, to menene zai wadatar da shi? Menene da aka ce in yayi roƙo tare da ya wadata, to menene iya ƙima, iya ƙarshen yana da wadata, in yana da wannan wadatar bai halatta ya roƙo ba? Ƙala, sai annabi ya ce 50 dirhaman, dirhami 50, au qimatuha, ko kuma ƙimar dirhami 50, mina zahabin, na zinare. In yana da zinare wanda ya kai ƙimar dirhami 50, yanzu mu ce 50,000, tunda yanzu kamar dirhami da kaga ai darajarsa yanzu mu kaddara kawai mu ce 50,000. Kana da 50,000 ka roƙo, yanzu ba su ishe gaba ko abinci ne da kai da iyalinka da yau da gobe, malam sai kai kwana 50 kana cin 50,000 a yanzu, tunda zaka je ka sai shinkafa 20,000 buhu guda, ko ba haka ba ne malam? Eh, in ka siya kuwa ka je kai cefa ne, kai menene, kai menene, malam, gwargwadon iko akalla ta ma kwana 50, sai kuma ka je ka ce za ka yi roƙo lalle. To wai abin da isa ya kawo wannan hadisi, wai yana son ya tabbatar ma wannan hadisi da ya rawaito shi daga Abdullahi dan Mas'udi, duk malamai sun ce hasanun ne. To ashe shi Abdullahi Hakimu bin Jubairin, an gane, Hakimu bin Jubairin darajar hadisinsa yana tsayawa a matsayin hasanun ne. Wai shine abin da malam yake kawo mana a nan wajen. Kun gane batun da Imamu Turmuzi ya kawo wannan hadisin, ya ce to ai malamai sun ce hadisin da ainihin Hakimu bin Jubairin ya rawaito daga Abdullahi dan Mas'udu, man sa'alan nasa, an gane, wa inda walahu ma yughnihi jaa yawmal qiyama, gashi nan dai. To ai sun mar hukunci da hadisi ne hasanun. To ashe duk inda ya rawaito hadisi za a ce hadisin sa mai darajar hasanun ne. Shine hikimar kawo a nan wajen. Yace qala Muhammad, mun ƙarasa ko Imam Muhammad, Imam al-Bukhari kenan, ya ce wa qad ruya an Hakimin, an rawaito daga Hakim bin Jubairin, an Sa'id bin Jubairin, ana Aishata, daga Sayyida Aisha, anin nabi, daga annabi, fi ta'jil az-zuhri, wajen gaggauto yin sallah az-zuhr a farkon lokaci. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Ina ganin mu tsaya nan, gobe sai mu dora. Abin da muka karanta Allah ya sa mana albarka a ciki, Allah ya datar da mu, Allah ya gafarta mana, Allah madaukakin sarki ya ije mana fitintunu da annoba da kunci na rayuwa da ya damu al'ummar musulmai, da hare-hare da kashe-kashe da ake wa al'ummar musulmai. Ya Allah ka dakatar da shi, ya Allah ka janye, ya Allah ka mana sakamako, ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka gafarta mana. Wannan ibada da za ta fuskance mu, Allah ka sa mu yi ta cikin sauƙi, cikin ainihin wadata, cikin ainihin saukar da damuna da ruwa mai albarka. Allah ka jarrabe mu da abin da ka jarrabe mu da shi a waccan shekara. Ya Ubangiji, ka sauka mana da ni'ima, ka sauka mana da damuna mai albarka. اللهم اغفر لنا وارحمنا وهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.